Ya ce malam, na kasance ni mutum ne mai yawan aure-aure.
Na'am.
Har na tara mata guda huɗu kuma duka suna da 'ya'ya.
Na'am.
To kuma daga bisani sai na ji wa'azi malam, kuma abin ya shiga zuciyata yadda ya kamata. To na shawarta in rage matan nan. To amma shine shawara a malam, ya gani?
Kai.
Ina neman shawara malam.
Shi malam bai yi wa'azi don a rage mata, don a saki mata ba. Ya yi don tun harko dai mutum ya hattara.
Gaskiya ne.
Ai ka san muka ce akwai wanda sadda zai ji wannan wa'azin ya riga ya kai iya wuya.
Ya kai iya wuya.
Muka ce bai da bambanci wanda zai yi imani ranar tashin alkiyama, sai da ya ga wuta ya ga aljanna ya ce to ya yi imani.
Subhanallah.
Wannan akwai abin da zai mai amfani?
Babu, babu.
To shi wannan tunda abu ne na rashin kan gado kai, abin da ke gaban ka shine abin da kayawa ka samu ka tarbiyyanta. Yanzu sai ka fasa ka rage mata, to ya'ya fa ga mai da zaka Ga mai da zaka ka rage ya'ya.
Ba su raguwa. Ba
A batta yanzu in baka shawara sai in ce to rage biyu. To in ka rage su ya'ya da kayawa yanzu ba adadi ba.
Ba su raguwa.
Kila ka tara ya'ya 20, shalto zaka so ka hisa musu abin nan sauro ne. Saboda haka duk wanda aka yi katar yayi wannan rashin kan gado, to yana da abin da ke gaban shi shine ta riga ta faru ba yadda ya iya. Kamar mutum ne a rayuwa kawai sai ya samu jarabta aka yanke mai kafa, fasa rayuwa zai haka zai haƙura, dole ya koyi ya ake tafiya da kafa ɗaya.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka bane?
Tabbas.
Ka zo da hannuwanka guda biyu lafiya kalau, sai ka samu jarabta aka yanke ma hannu guda. Shin me ke gaban ka?
Ya haƙuri.
Ka koyi yadda ake rayuwa da hannu ɗaya. Saboda haka kai ma yanzu wannan banga banga da kayo iba gonar rago, abin da ke gaban ka shine ka san yadda kai ka samu ka rayu haka nan.
Gaskiya ne.
Ka riga ka faɗa ruwa wannan, sai dai maka addu'a Allah hidda ka, amma kul kaka yadda ka ce za ka rage, ban yi wa'azi dan a rage ba.
Ta faru ta ƙare.
Ta riga ta faru ta ƙare. Amma mai da mai sata, ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka kai yanzu ribar wannan wa'azin da ni'imar shi sai dai kaga jama'a na sha.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai dai kaga jama'a cikin walwala da kwanciyar hankali da nishaɗin jin wannan wa'azi, suna ta jin daɗin shi. Kai kuma abin da ke gaban ka, abin da Allah ya sa ka faɗa ciki, ka ci gaba da ƙoƙari, ana addu'o'i, ana tarbiyyantar da 'ya'ya, amma wannan ka riga ka faɗa ciki.
Gaskiya ne.
Kuma idan ka dage ba abu bane da lahira zai zama maka matsala, tunda yanzu ka gane kuma zaka tarbiyyantar, zaka lura, kuma kai da kanka ka san wannan abu ka yi shi ne kan kuskure. To in ka tarbiyyantar ba inda Allah zai kama ka.
Gaskiya ne.
Dama matsalar da muke samu, ku tara gayyan nan ba ku iya tarbiyyantarwa. Kuma kai ma ka sani, ko kuɗin gare ka wallahi ka tara wannan gayya ba su jin maganar ka.
Za su yi magana.
Abin da ya rage masu ɗebi kuɗin nan su je su yi bishasha. Ai mun yi nuni muka ce tun da kake gidan annabi Yaqub, annabin Allah ne, amma ga 'ya'ya an samu matsala, to ba wani gida da zaka ce in ka tara 'ya'ya ba za ka samu ba, ba za ka samu matsala ba.
Wallahi Babu.
Saboda haka amma zancen ka ce ka riga ka abin da kake da damar shi kawai maganar macen ce kake tunanin ragewa, ba maganar 'ya'ya ba.
Ba magana 'ya'ya ba.
To shi ma ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Saboda ai su 'ya'yan amma fi tara su da yawa akan matan. Shin mata duk haɗa maka ba dai iyaka huɗu ba ne?
Iyaka huɗu ne.
To 'ya'ya fa?
Sai illa masha Allah.
Wani zaka samu 30, 40 ga nan an tara, ko ba haka ba? To yanzu da ka zo da shawarar rage, maganar matan ce kake yi. Dama ba za ka shigo da maganar 'ya'ya ba.
Ba babu.
Saboda haka kawai yanzu abin da ke gaban ka haƙuri. Allah ba da haƙuri, Allah hushe zuciyar manya, amma da Allah ka ai saki.
Sai malami na gaba.
Ka ai saki, a ƙara riƙewa ta haƙuri. Kai dai ka ƙara girman gona in ƙauye kake. In gari kake kuma ka samu wata kasuwa mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da lokaci.
Na'am.
Sunana Malam Ishaqa Gashuwa, almajirinka ne.
Na'am.
Ya ce ina maka fatan alkhairi malam, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara ijtihadi. Allah kuma ya kawo kuɗi masu ɗumbin yawa masu albarka. Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya.
Malam Ishaqa Gashuwa Bates kenan. Malam Ishaqa Bates Gashuwa.
Gaskiya ne.
Alarma ne mai makaranta, muna mashi fatan alkhairi.
Kullum suna can suna karatun musaffa kowace rana.
Ƙwarai ko da wani lokaci za ga ko sabkar ɗalibai duka za ga yana yi. Allah ya sa albarka.
Amin, amin.
To Malam Ishaqa, muna maka fatan alkhairi.
Amin.
Malam Ishaqa Gashuwa, alherin Allah ya kai ma Malam Muhammadu Gashuwa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai kuma Umar Yahaya Umar Gashuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan akwai Muhammad, shine Muhammad bin Muhammad Gashuwa. Muna da dai yan uwa da yawa a Gashuwa. Akwai kuma dan gidan Alhaji Sale dan mai ganye mana.
Mutane ne masu ƙoƙari. Ƙwarai kuwa.
Dan gidan Alhaji Sale dan mai ganye. Alhaji Sale dan mai ganye mai wa'azi ne, babban mai wa'azi a Gashuwa.
Amma labarin na sama da shekara 30 ne.
Gaskiya ne.
Ƙwarai ko. To masha Allah, ci gaba.
To lokaci yayi.
To lokaci ya mana halinsa. To saboda haka akwai minti 1, bari in ɗaga wannan ko gaisa mu yi da shi a cikin wannan minti 1. Barka da shigowa. Yo, na ga shigowar. To lokaci kuma ga ya mana halinsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.